Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da aka shiga sabuwar shekarar musulunci, wanda a yau muna 2 ga watan Muharram kenan, shahararren shehin malamin addinin musuluncin nan, wato Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya aika saƙon sabuwar shekara zuwa ga duk al'ummar musulmi game da shigowar sabuwar shekara, inda shehin malamin ya yi bayanai game da yacce ya kamata al'ummar musulmi su zama a cikin wannan shekara, sabuwar shekara da muke ciki, da ya umarci al'umma lallai a duƙufa wajen bautar Allah da yi wa ƙasa addu'a, musamman halin da ake ciki, tare da bayyana wasu abubuwa da ya kamata al'ummar musulmi ba su yi a cikin wannan wata na Muharram da muke ciki na sabuwar shekara, da sauran bayanai da za a ji daga shehin malamin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ba sa watan tarihi na shekara-shekara ba, suna amfani da abubuwan da suka faru da ce shekarar da aka yi yaƙin kaza, yaƙin kaza, yaƙin kaza. Bayan sa Abubakar shi ma haka. A zamanin Sayyidina Umar sai aka ce, ah, wai wasiƙun da ake kawo mana Sha'aban, Sha'aban ko Rajab ko ayu sha'abi ne. In an ce Sha'aban, Sha'aban na bara ko na bara waccan ko na bana ko na baɗi, dole sai mun aje tarihi. Sai aka kira taro sahabbai zamanin Sayyidina Umaru, sai aka ce to yanzu ya kamata aje tarihi na musulunci. Sai ya za mu yi, ya za mu yi? Wanda suka ce a sa ranar da aka haifi manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka ce to da ranar da aka haife shi ai ba san shi ne zai zama annabi ba. Sai to a sa mana ranar da aka aike shi. Aka ce to wasu suka ba da shawara a sa ranar da ya ƙaura mana daga Makka ya koma Madina. Sayyidina Usman yana daga cikin wanda suka faɗi wannan, to su ne manya a gaban Sayyidina Umaru. Sai aka tabbatar da a sa ranar farko na Muharram shine farkon shekara na musulunci. To shine aka so yin amfani da Muharram a musulunci. Kuma ana so a yi amfani da 10 ga watan Muharram ɗin, a ciyar da miskinai, a yi sadakoki saboda a samu nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da a kosar da mutane, har ya sama Hausa suke kiransa ranar cika ciki, 10 ga wata ɗin. To ana yin azumin wannan, Annabi ya tambaya, don me kuke azumin ne? Suka ce nan ne Allah ya halakar da Fir'auna ya tsiratar da Annabi Musa. Annabi ya ce mu fi kowa kusa da Musa, ya kamata mu mu yi azumin nan, ana yin sa. To da kuma Madina ma abu haka abin yake. To an kuma Madina shi wata na biyu, a shekara ta biyu aka wajabta azumin watan Ramadan shekara ta biyu. To daga nan annabi to ga watan farilla na azumi ya zo na Ashura, wanda yake so ya yi, wanda bai yi ba ba laifi, ga na wajibi na watan Ramadana. Ga shekarar da zai bar duniya sallallahu alaihi wasallama ya ce kai amma ko na ji daɗin azumin nan na yau, da na san zan ji irin daɗin haka jiya ma 9 ga wata da na yi tasu'a kenan. Cewa jiya ma da na yi ɗin nan sai yasa waɗansu yanzu suna yin tasu'a 9 ga wata, Ashura 10 ga wata. Ana so a shigar da addu'o'i da abubuwa cikin shekara, saboda shi musulmi ba da makami sai addu'a. Addu'a silahul mumini, addu'a ita ce makamin mumini, ba da wani ƙarfi wanda addu'a, domin shi musulmi ƙarfinsa ƙarfin Allah ne. Ya koma ga Allah, ya nemi komai wajen Allah shine ƙarfinsa. Saboda haka ake ba da shawara a yawanta sadaka a cikin watan. Yasa waɗansu sun ajiye zakkansu ma a cikin watan Muharram suke fitarwa.
Makalla, to kasancewar ana dab da watan ya zo ƙarshe, kuma akwai buƙata ne ga mutane da su yi azumi ko kuma wani abu na ibada baya ga azumin da ya wuce a cikin wannan watan.
Shi azumi Wanda aka sunnanta shine na Ashura din, da kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya ga dama, da ya je, da ya sani jiya ma da ya yi, shi ma sai ya koma, tun da Annabi ya ce da ya yi, ya kai azumin guda biyu, ranar 9 ga wata, ranar 10 ga wata. Bayan nan azumi dukkan shekara an yadda ya azumi banda kwana biyu, banda ranar karamar sallah, banda ranar babbar sallah an hana. Ba yin azumi ranar karamar sallah, ba yin azumi ranar babbar sallah. Ranar karamar sallah shine ranar da kuka yi buɗe bakin azumin ku, ranar babbar sallah ko ranar da za ku ci kayan layan ku da kuka yayyanka. Kuma Annabi ya hana mutum ya azumi ranar Juma'a kadai, ba zai yi gobe Asabar ba, jiya kuma Alhamis bai yi ba. In za ka yi azumi ranar Juma'a to dole sai ka haɗa da Asabar gobe, ko dole sai ka haɗa da Alhamis jiya. Amma ita gwal Juma'a kai azumi Annabi ya hana, domin idi ne na mako, ran Juma'a ranar idi ne na mako, kamar yadda aka hana yin azumi ranar idi na karamar sallah da babbar sallah, sai wannan idi na makon ma ba a son a yi ranar azuminsa, sai dai ya biyo cikin lissafin azumzuma. Saboda haka Annabi ya tambayi wani, yau kana azumi Juma'a, gobe kana niyyar yi ne Asabar? Ce a'a. Jiya kayi ne Alhamis? Ce a'a. Ce ta kar ku riƙa yin azumi ranar Juma'a kadai, sai dai mutum zai hada da Asabar na gobe, zai hada da Alhamis na jiya.
Kar makalla, saboda lokaci, ita watar Muharram ana lissafa ta daga cikin watanni masu alfarma ne?
Sai watannin alhurma yadda suke, salasatun surdun wahidun fardun. Watanni masu alhurma dai guda huɗu ne. Salasatun surdun wahidun fardun, wato watan Zulƙida an hana ba a yaƙi a ciki, watan babbar sallah an hana ba a yaƙi a ciki, watan Muharram shi ko na farkon shekaran, saboda alhazai lokacin suke kukkomawa gidajensu a samu zaman lafiyan hanyoyin ƙasa, shi ma ba a yaƙi a ciki. Uku kenan. Sai aka haɗa kuma da Rajab. Rajab shi ma ba a yaƙi a ciki, domin Rajab wani wata ne mai daraja. Watan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samu junansa a cikin watan Rajab, aka samu junansa tsakanin mahaifiyarsa da mahaifinsa a cikin watan Rajab. A cikin watan Rajab ne manzo Allah ya yi Isra'i da Mi'raji ya karɓo mana sallah. Saboda haka Rajab yana da wata daraja, shi ma yana daga cikin watannin alhurma wanda ba a yaƙi a cikinsu, kuma ana so a riƙa yin azumi a watan Rajab ɗin.
Kar makalla, sai sakonka ga al'ummar musulmi da kuma bawan Allah da ya ɗauki nauyin wannan shirin ake yaɗawa.
To saƙona ga ‘yan uwana musulmi, ya kamata mu ɗauki halin musulunci. Shehu Mushe Ibrahim ya ce da mu musulmi mun ɗauki halin musulunci, da dukkan mu musulmi mun zama waliyai. Aka ce menene halin musulunci? Aka ce halin musulunci, in musulmi zai sallah, abin da ke cewa Allahu Akbar, ya zo ya tsaya gaban Allah, ya ɗaga hannayensa guda biyu, ya nuna wa Allah, Allah ba ni da kowa, ba ni da komai, na zubar da komai, na dawo wajenka, Allahu Akbar. Sai in sannan ya so masallar. Idan ya gama ta, ko raka biyu ce, ko raka uku ce, ko raka huɗu ce, kamun ya gama ta kaman an tambaye shi, to Allah dai ka yi masa abin da yake so, ya ajiye maka lada, ya ajiye maka aljanna, to tsakaninka da bayin safa, kar ka cuci mutane, ka bugi wannan, ka kashe wannan, ka ji wa wannan ciwo, ka ci kuɗin wannan, ka zalunci wannan, duk su je su yi ƙaranka wajen Allah. Allah ya ɗauki ladan ka ya biya maka bashi da shi, ya ɗauki alhakin su ya zuba maka, ya zuwa ka wuta. Sai mutum ya amsa shi, ai ni ba zan yi haka ba, ina da hankali. Idan sallar ta ƙare, in ya gama tahiyatu, abin da yake cewa sai nuna wa Allah, ce Allah ka ga bayinka, na san iri biyu ne, akwai masu karɓan takarda ta hannun dama, akwai masu karɓan takarda ta hannun hagu, duk zan zauna da su lafiya. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. To shikenan, kaga ga Allahu akbar, ga assalamu alaikum, tsakanin da Allah Allahu akbar, zai yi wa Allah abin da Allah ya ce duka, zai hana kansa abin da Allah ya hana masa. Ko tsakaninsa da bayin Allah kowa zai masa zai zauna da shi lafiya, ya yi alkawari. Wannan shine musulunci. Musulmi ya zauna da musulmi yan uwansa lafiya, kuma ya ba Allah haƙƙinsa na ubangijintaka, shine musulmin kirki. Kuma Annabi ya ce, man lam yaqir kabirana wa lam yarham sagirana wa lam yara liqalibina haqqahu fa laysa minna. Duk mutumin da bai girma babba cikin mu musulmi ba, Bai ji tausayin ƙarami a cikin mu musulmi ba, bai bai wa malami haƙƙin da Allah ya bashi na zamansa magajin annabawa ba, to ba a cikin mu. Mana ba a cikin mu ba wai an kore shi daga musulunci ba ne, a'a, an kore shi ne daga manyan kujeru na gaba-gaba inda annabi da jama'a suke, ya kuma ba can tun da ba mutumin girma ba ne. Saboda haka na jawo hankalin mutane mu girma manya, mu ji tausayin ƙanana, mu ba malamai magada annaba haƙƙinsu da Allah ya ba su. Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye jama'a mu. Fitinun da suke faruwa na sace mutane ko na yanka mutane ko na fadawa a gari ai ta ƙonawa, wannan fitintunu muna roƙon Allah ya yaye mana. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kiyaye mana. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kiyaye mana, Allah ya kiyaye mana jama'an mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode wa shirin nan wanda ya sa shirin yake biya, Allah ya saka masa da alheri.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shehin malamin addinin musulunci kuma babban shehin ɗariƙa Tijjaniya, Maulana Sheikh Ɗahir Usman Bauchi kenan aka saurara a yayin da ya aika saƙon shigowar sabuwar shekara zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi. An ji irin yacce shehin malamin ya yi bayani game da irin ibadun da al'umma ya kamata su yi tare da addu'o'i da aka ji daga bakin shehin malamin na nemawa ƙasa zaman lafiya da sauransu. To Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya ƙasar mu Najeriya da dukkanin ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amin. Allah Ubangiji ya kai da ƙasar mu ta zauna lafiya, ka haɗa kan musulmi, dukkan alkhairin da yake cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga Allah ka sada mu da shi. Allah ya tsare mu da dukkan wani sharri da yake a cikin wannan sabuwar shekara, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.